Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu sauraron mu, barkamu da warhaka. To, ina mai sanar da ku cewar mun yi sababbin kayan mata na kankaro mutunci, mun yi sababbin kayan mata na mallaka, mun yi sababbin kayan mata na ƙarin ni'ima. Nan ba da jimawa kuma za mu muku tallan su. Sai dai zan buɗe WhatsApp group na iya tallan kaya kawai, wanda zan dinga ajiye link ɗin ga masu ra'ayin bi, sai su bi mu a ta nan. Don ina son koma tallana kawai a WhatsApp. In Allah ya yarda, nan ba da jimawa ba zan sauke muku link ɗin. In ya so sai in dinga tallata muku dukkanin product ina a can. Ba ba zan dinga tallata akan YouTube ba, amma dai tallan da cikakken bayani sai ya fi akan WhatsApp. Sai kun ji ni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 8. Ina zuwa ma tukunna. Wai na ce ba? Kina sanin da damuna ta yi nisa ko? Shin kin sai turaren wutanki wanda zaki riƙa kamsasa ɗakin ki? Ko kina nan kin bari sai damuna ta daɗa ƙarfi, damshi yayi yawa, ruma ta zo ta sa wa ɗakin ki wari, ya zama baki da ikon shaƙan numfashi bale mai gida? To, muna da turaren wuta mai ƙamshi, mai daɗi, 24 hours, wanda yake kama ɗaki kuma ya kori dukkanin wani danshi, ya kori duk wani warin ruma. Haka zalika zaki iya saka shi a cikin kayanki domin ki ƙamsasa suturarki. A zo a sai turaren wuta saboda yanzu ne lokacin da aka fi buƙatarsa. Mun gode.
Amina son ganin ka, ka je ka ji me za ta faɗa. Sai a lokacin ya jiyo. Ban da abin cewa ko saurari, ka ƙyale ni kawai. Ka faɗa mami ta koma gida, kar ta yi ƙoƙarin fito da ni. Kai ma kuma ban ce kai wani abu ba, in dai ba evidence ka samo da zai wanke ni ba. Ta ya za mu samu evidence idan har baka buɗe baki ka yi magana ba? Lauyan da zai tsaya maka ya zo ka ƙi magana. Ammi ta zo ka ƙi fitowa. Ka ƙi amsa kowace irin tambaya. Ta ya kake son a samu wani clue? Ta ya za a san takamaiman abin da ya faru? Lokacinka ya yi, idan yana so zai iya zuwa wajen ganin baƙi ya gan ku. Jami'in ya faɗa. Dole Khalid ya juya ya koma inda mami ke zaune. Ya faɗa mata yadda suka yi. Kai kawai ta gyaɗa, ta yi sallama da sauran jami'an ta tafi. Khalid ma tafiya yana tunanin ta inda zai fara warware wannan case ɗin da ke shirin janyo musu babbar asara da durƙushewa in ba sa'a aka ci ba. Shirin da Fahad ya ji ya tabbatar masa da sun tafi. Ya yi ajiyar zuciya. Da gaske baya son a fitar da shi ba tare da shaida da za ta wanke shi ba. Ya sani magana ɗaya idan Daddy ya bayan zuciyarsa ta sako, za a sake shi kamar ma abin bai faru ba. Amma baya buƙatar hakan. Saboda baƙin fentin da aka yaɓa mishi, shi mutane za su kalle shi da shi. Ba ma zai iya kallonsa da wannan laifin ya ci gaba da harkokinsa kamar komai bai faru ba, bayan su suna kallon ƙaton taban da aka damɓara masa. Haka ko jikin Daddy zai cika da kunnuwa, ba zai taɓa yarda cewar bai aikata ba. Ba ma zai saurare shi ba. Zai fita, amma ba don alfarma ba. Zai fita ne don an wanke shi fes. Waje ɗaya ya ƙura ido yana so ya tattara dukkanin tunaninsa daga lokacin da ya shiga GHC. Kamar yadda aka saba, bayan 'yan gaishe-gaishen da suke yi da kuma introducing ɗin baƙi ko kuma sababbin waɗanda suka yi joining ɗin club ɗin. Ana ta ɗaukar hotuna, aka ba da award yadda aka saba, waɗanda suka fi kyau, waɗanda kayansu suka fi tsada, sannan da games da suka yi playing a ba winners award. A haka ne ya yi waƙa da ya shiryo kuma ya ci award ɗin. Bayan da an gama ne sai wajen ya ɗau kiɗa da waƙoƙi kala-kala kamar dai kowane club. Masu rawa na yi, masu ciye-ciyensu suna yi. Wasu kuma sun yi gungu-gungu suna games. Ɗaiɗaikun da ke ‘yan zuba-zubansu a shisha suna shaƙa na yi. Masu kora wine ma da nasu gungun. Yana tsaye da glass cup yana kurɓar lemon yana lumshe idanu yadda sanyin ƙanƙara ke kai masa. "FJ?" Ya ji an kira sunansa daga bayansa da sigar tambaya. Kamar dai ana son a tantance shi ɗin ne ko a'a. Budurwa ce, bai taɓa ganin ta a wajen ba. Idan ma ta yi introducing ɗin kanta a matsayin baƙuwa ko new member, to hankalinsa baya wajen. Kyakkyawa ce a kallon farko, tana sanye da doguwar riga umbrella da ba zai iya bambance material ne ko kuma na kanti ba. Kawai dai ya san sun mata kyau kayan. Bayan rigan na ja har ƙasa, daga gaba kuma ya ɗan ɗage har ana iya kallon yadda igiyar takalmanta da ta sa suka nannaɗe ƙafarta. Ta miƙa masa hannu da murmushi a fuskarta. "Sunana Na'ima." Bai ba ta hannu ba sai ɗan risinawa da ya alamun gaisuwa. Ta janye hannun nata tana lankwashe shi baya. "Are you new here?" Ya tambaya. Da ɗan nisa kafin ta gyaɗa kai. "Yeah." Sai kuma ta fito da wayarta, ta ware yatsunta biyu. "Hoto biyu? Sure."
Ta yi musu hoton, sai ta gwada masa. "Ka cinye hoton," ta faɗi da muryar shagwaba. Ya yi ‘yar dariya. "A'a fa, haka ne mana." Sai ta kalli empty cup ɗinsa da zuwa yanzu ya shanye lemon ciki. Ta miƙa masa hannu tana nuna cup ɗin. Ya bata, yana kallo ta tafi ta zuba wani lemon da ƙanƙara, ita ma ta zuba kalan nasa, sannan ta dawo ta miƙa masa. Ya karɓa ya sha. A lokacin wasu sun fara bankwana suna tafiya. Waɗanda sai da asuba za su tafi kuma suka ci gaba da abin da suke hankali kwance. Ya kalli agogo, 12 na dare da wasu ‘yan mintuna. Kansa ya ji yana sarawa, ya kalle ta. "I have to go." Ya ɗaga cup ɗin. "Thank you." Ta kaɗa masa yatsu biyu. Bejin zai iya ban kwana da abokansa, don haka ya hanyar fita kawai. Mota ya shiga ya fita daga wajen. Sai dai yana hawa kan titi ciwon kan nasa ya ƙara tsananta. Don haka ya kashe mota ya jingina kansa da stiyarin mota kusan minti 2. Har yana jin bacci na shirin ɗaukarsa. Daga waje ya ji an ƙwanƙwasa motar. Ya zuge glass. Mutum biyu ya gani suna sanye da yunifom ɗin da ya kasa tantance wani kala ne. "Daga ina kake?" Ɗaya cikinsu ya faɗa. Sai ya ji tambayar ta mishi wani iri, don haka kawai ya nemi zuge gilas ɗin motar. Ɗayan da ya kula da abin da yake shirin yi ya sa hannunsa ya dafe tare da fusgo ID card ɗinsa ya nuna mishi. Sannan ya ce, "Daga ina kake?" "Gida zan je," ya faɗi a gaggauce, don a lokacin babu abin da yake so da ya wuce ya gan shi a kwance kawai. Sai dai muryar tashi san ba ta yi mishi kama da tashi ba. Hakan ya sa ya ƙara buɗe baki ya ce, "Zan iya tafiya?" Don ya tabbatar murya daga gare shi take. Ya kuwa tabbatar, amma san ba ta yi kama da tashi ba. "Me ya faru ne?" "Bismillah, ɗan fito," jami'in ya sake faɗa, wannan karan yana leƙo da kansa cikin motar. Wani tunani a cikin kansa ya riƙa faɗa masa kawai ya fusgi motarsa ya kama gabansa, don lokaci suke son ɓata mai. Kamar jami'in ya san abin da yake shirin yi kuwa, ya zura hannu ya zaro mukullin. Abin da ya harzuka shi kenan ya buɗe motar ya fito. Ya fara nuna shi da yatsa, amma sai ya ji kamar ƙafarsa na son harɗewa. Me yake faruwa ne? Sai kuma ya hango ɗaya jami'in ya zura kusa rabin jikinsa a motar kamar yana neman wani abu. Sai gashi ya fito da wata leda. Ya buɗe ta sai ya kallo shi. "Me wannan?" Sai ɗayan ya koma wajen ɗayan, ya karɓi leda ya zaro wani abu a cikin takarda a naɗe. Sai kuma ya zaro wasu kwalaben allurai ƙanana. "Drugs?" Ya tambaya yana kallon Fahad. Gaba ɗaya jiya suna ƙara hautsina masa lissafi. Sai kuma ga alamun ankwa a wajen ɗayan yana tunkaro shi. Kai tsaye tunanin shi ya bashi ya gudu kawai. Ba shi da wani buri irin ya gan shi a kwance yana bacci a lokacin. Don haka rugawa ne kawai mafita. Don haka ya ja kafafunsa da yake jin suna lauyewa, ya bi ta tsakaninsu ya ruga. Su kuma suka biyo shi. Kamar walƙiya ya ji an janye shi. Sai ya ji ana mishi wani irin riƙo kamar mara lafiya. Sai aka ci gaba da gudu da shi. Ba a daɗe ba ya ji an tsaya. Ya buɗe baki zai yi magana aka toshe masa bakin. Zai iya tuno hasken fitilar da ya ga suna gilmawa ko'ina, alamun neman sa ake. Kafin ya jiyo sama-sama ana faɗin zai zo neman motarsa ai. Sai kuma hasken fitilar ya ɗauke. A lokacin ya ji an saki bakin nashi, an kuma sake shi daga riƙon da aka yi mai. Ya ɗago kai da idanunsa da ke ganin dishi-dishi ya kalle ta. "You really are a stalker." Daga nan bai san inda kansa ya yi ba. Kawai dai ya tashi da safe da matsanancin ciwon kai ya gan shi a gidansa. Sannan ga Khalid zaune kamar jira yake ya tashi. Da sauri ya matso kusa da shi ya dafa kansa. "Are you okay?" Ya sa hannu ya janye hannun Khalid ɗin ya miƙe tsaye. Agogo ya kalla, 6 har da rabi. Sai da ya sallah sannan ya koma ya sakarwa kansa ruwa. Ya jima kafin ya fito. Yana dawowa falon Khalid ya miƙo masa kwaf cike da shayi. Ba musu ya karɓa ya zauna ya fara sha. Dan ji yake kamar an kwashe masa kayan cikinsa ne saboda yunwa. "Na yi oda abinci za a kawo ba jimawa." Ba a ɗauki lokaci ba aka kawo abincin. Duk yadda Khalid ya so ya saki jiki ya ci kuma ya kasa. Ƙarshe ya ture ya koma ya kwanta. Kuma haka ya wuni a kwance, duk tambayar duniya da Khalid ɗin ya masa akan abin da ya faru, ya yi masa banza. Da ke dai samu ya tashi ya shirya don zuwa program ɗin Daddy. Shi ma dan babu yadda zai yi ne da kiran da Mami da Aira suka dinga jera masa. A haka ya shirya, bai buƙaci Isa da ya kai shi ba. Khalid ma dan ya nace ne, dan shi kaɗai ya so zuwa. Har lokacin da ya isa wajen kansa na ciwo sama-sama. Yana gaba Khalid na bin shi a baya. A yadda ya hango su ya san an zo gabar da shi suke jira kawai. Zai ma iya shaida hakan a ɓacin ran da ya hango a kwance akan fuskar Daddy. Duk kuwa da kasancewar yana ta faman zabga murmushi a fili. Kamar an ce ya ɗaga kai ya ga hoton da ake haskawa, kawai ya ga an nuno shi. Ya ɗan ɓata fuska yana nazarin me yake a wajen. Kafin sauran bidiyon ya ci gaba da tafiya.
Kafin ya ji ana dallewa fuskarsa hotuna da kuma idanun da yake jin suna ta tsikarar jikinsa. Kamar an buga masa guduma a tsakar kai, kamar ana haɗe dukkanin tunanukansa ana yamutsa su waje ɗaya, ta yadda ba za a iya zaro guda ɗaya ya fahimci me yake faruwa ba. Sama-sama yake jin maganganun mutane. Shi ne babban ɗansa ai, ai mawaƙi ne, dama harkar ƙwaya yake ashe? A haka ake son kare al'ummar? Bai fahimci sauran kalaman da suke jifan shi da Daddy ba, dan bai ma san a state ɗin da yake ba a lokacin. Kawai dai ya ji hannuwan Khalid yana ƙoƙarin dafa shi. Da ya farka wata safiyar ce, har da leda ƙarin ruwa liƙe a hannunsa, kuma kai tsaye ya tsige ta ya miƙe. Yau dai 6 na safen ba ta yi ba, sai dai ya san akwai magariba da isha ta jiya da suke kansa. Khalid ya turo ɗakin ya shigo, sai kuma ya yi saurin ƙarasowa inda yake. Me yasa zaka cire ƙarin ruwan? Akwai saura ai bai gama shiga ba. Ya zagaye shi ya shige ban ɗaki. Sai da ya wanka ji jikinsa ya ɗan saki, ya yi alaula ya fito ya yi sallah a nan gida, ya koma ya kwanta ya rufe ido. Shi ya rasa wani tunani ma zai yi, na abin da ya faru jiya a GHC ko kuma na abin da ya faru jiya a wajen program ɗin Daddy. Da sauri ya tashi zaune kamar an tsikare shi. Yana ganin yadda case ɗin suka yi linking da juna. Me yake faruwa to? Khalid ya zo da kofin shayi ya miƙa mai, ya karɓa da zafin sai kafa baki ya dinga kwankwaɗa. Har sai da Khalid ɗin ya riƙe kofin yana kallonsa da idanu a waje. Wai me kake yi haka? Ka ƙi ka min magana balle ka faɗa min abin da yake faruwa. Ya kake son a yi to? I'm sorry, ya faɗa yana sake kai kofin bakinsa. Bai aje ba sai da ya shanye tas. Khalid ya sauke ajiyar zuciya cikin rashin sanin me zai yi. Bari in oda abinci. Ya ɗauko waya ya daddana ya gama ya aje. Sai dai ba shi da rabon cin koma menene Khalid ɗin ya yi oda sakamakon bugun gidan da suka ji ana yi. Bayan sun buɗe kuma aka wuce da Fahad ɗin ba tare da wani dogon bayani ba. Sai bayan da ya ga an wage gate ɗin NDLEA sun shige, sannan sama-sama scene ɗin daren jiya ya fara dawo mai. Yaya! Ya ji kamar daga sama. Ko da bai juyo ba ya san Aira ce. Yaya! Ta sake kiran shi. Ya ɗago kai ya kalle ta. Fuskar ta sharce sharce da hawaye. Ya taso ya matso inda take. Kukan na me? Goge hawayen nan, kuma ki wuce ki koma gida yanzun nan. Yadda ya magana ta san ƙarshen abin da zai faɗa kenan, kuma umarni ne da ba zai sauya ba. Da haka ta sa hannu ta share hawayen sannan ta ce, ga abinci nan na kawo ma, idan ka ci zan tafi. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar aka miƙo masa abincin aka maida aka rufe. Shi ɗin ma ya san halinta, a yadda ta yi magana ko ana janta da tsiya ba za ta tafi ba, in dai ba ya ci abincin ba ne. Don haka kai tsaye ya kawo basket ɗin ya buɗe, ya zuba abincin ya fara ci. Sai kuma ya ji lallai cikinsa na buƙatar abincin. Da haka ya ci da yawa, ya sha lemon kwakwa da ta haɗa masa, ya sha ruwa, sannan ta tafi. Mami ta ce ka ƙi ka ba lauyan da ta turo haɗin kai, ka kuma ƙi ka ce komai. Ki faɗa Daddy ba na buƙatar taimakonsa. Ya katse ta sannan ya juya mata baya. Da haka ta san ya gama magana, sai kawai ta juya ta tafi. Ya sauke ajiyar zuciya da fatan saƙonsa ya isa wajen Daddy ɗin. Don kar ma ya tunanin fito da shi da ƙarfinsa. Dalilin fito da shi kuwa kare martabar kansa da siyasarsa ce. Zai rufe case ɗin, har shaida bogi zai iya kawowa na cewar bai aikata hakan ba. Sarai ya san Daddy. Sai dai fa a karan kanshi ba zai taɓa yardar cewa bai aikata wannan laifin ba. Don haka zai fita da gaskiyarsa ne kawai, ko da zai shekara 1000 bai fito ba. Bila. Farin ciki take, nishaɗi take. In dai har plan ɗinta ya tafi daidai, sai dai wani ba Fahad ba. Mutuncin shi zai girgiza yau fiye da tunaninsa, wanda ta tabbatar bai shirya wa hakan ba. Ƙaurin da ta jiya da ke hancinta ne yasa ta yi sauri ta kalli tukunyar gabanta da ke kan gas. Yadda take hasashen abin zai kasance ne kawai ya sa ta nishaɗi. Don haka ne ma ta shige kicin yau girki za ta yi musu da kanta. Da sauri ta kashe gas ɗin, ta ɗauko plate kai tsaye ta zuba musu ita da Nasir, sannan ta zuba Nur. Ta jera plate ɗin a tray tare da gwangwanin lemon da za su sha ta fito kicin ɗin. Nasir da jira yake ya zame Nur daga jikinsa bayan ya ga fitowar Bila da abincin. Mu aje game, yau abincin mamma za mu ci. Ya faɗi yana dariya ya kama hannunta suka isa dining area. Ya nuna mata kujera ta zauna, shi ma ya zauna. Tare na zuba mana, ta faɗi tana ɗaukar gwangwanin lemo ta tumɓuke hancinsa ta fara sha. Da mamaki yake kallonta. Kallon anya da yake ce? Saboda rabon da su ci abinci tare tun farko-farkon aurensu. Duk kuwa da yadda shi ɗin yake son ya ga sun ci abincin tare.
Inda ya ga alamun bata so sai yake ƙyale ta kawai. Ta kalle shi ta yi murmushi, shi ma ya maida mata, ya ɗauki cokali ya fara ci. Daɗi faransa, yana fatan a ɗore a hakan. Don yau dai komai nata mamaki yake bashi. Tun daga kan girkin har zuwa yanzu. Dan suna cikin cin abincin ake ta faman kiran wayarsa. Alamu duk sun nuna mata kiran na gaggawa ne kuma fita zai yi kenan. Ba ƙaramin daɗi za ta ji ba idan dai hakan ne. Haka kuwa aka yi, dan suna gama ya ɗauki kiran. Tana jin yana shaida mai kiran yana nan isowa nan da mintuna 40. Yana ajiye waya ta ɓata rai. Ba dai fita za ka yi ba. Ya ajiye waya yana matsa kaɗan kusa da ita, sannan ya riƙe hannayenta biyu. Cikin sigar lallashi ya ce, "Ai min afuwa. Wani muhimmin aiki ne da san na manta ba mu gama haɗa shi ba. Da babu abin da zai fidda ni, kamar yadda na yi alƙawarin ba zan fita weekend ɗin nan ba. Dan so ne mu je mu gaishe da Hajjama." Ta sake turo baki gaba sannan ta gyaɗa kai. Shikenan, bari in kunna maka hita kai wanka. Ta zare hannunta ta miƙe. Tana shiga ɗaki ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Allah ya so ni, wato da har wani gidan Hajji za mu je." Da ya gama yayi mata jin daɗi kuwa a yau. Allah ne ya so ta da rahama. Hita ta kunna sai kuma ta tara masa ruwan daidai yadda zai ji daɗin wankan, sannan ta fito. A lokacin shi ma ya shigo ɗakin. Bai wani ɗauki lokaci ba ya mata sallama ya fita. Ta ƙwala Sofi kira da yau kwananta ɗaya da dawowa. Ki wa Nur wanka a yi shirin Islamiyya. Daga haka ta samu waje ta zauna tana hasaso yadda abubuwa za su kasance. Sai bayan magariba ta kira Farha don ta ji in ta tafi. Ba ta son wata mishkila ta gifta. Bayan ta tabbatar ta tafi ɗin, ba a jima ba ta sake kira, a lokacin tana wajen mai makeup. Dan har sai da ta bata wayar ma kuma ta yi mata bayanin irin kwalliyar da take son a mata. Duk kuwa da tuni ita ma mai makeup ɗin ta haddace karatun, saboda yadda Bila ke nanata mata tun wajen booking. Tun 10n dare take kallon wayarta tana jiran good news. 10:30, 11, 11:30, shiru. Ko flashing babu wanda ya mata daga Farha har waɗanda take saka ran za su kira ta daga wajen. Kai tsaye Farha ta kira, sai dai har ta katse bata ɗaga ba. Ta kuma kira, shiru. Ranta ya fara ɓaci. Kada yarinyar nan ɓata mata plan ta yi. Ta sake ɗaga waya ta kira wata nambar. Daga can aka shaida mata yarinyar da ta turo bata zo ba. Ba ƙaramin kai zuciyarta nesa ta yi ba, don ganin bata kwaɗa wayarta da ƙasa ba. Plan B, ta faɗa tana murmushi. Allah ya so ta tana da wata mafitar, amma a ranta tunanin irin hukuncin da za ta yanke wa Farha take. Plan B ɗinta kuma shi yayi. Fa'iza ita ta yi mata komai, ita ta cika mata plan ɗinta. Duk da ba ita ta samo Fa'izar ba, tunda dai burinta ya cika hakan ya wadata. Ranar taron ma ta ci sa'a Nasir baya nan, baya garin ma kwata-kwata. Don haka ta zauna hankalinta kwance tana kallon live video ɗin da ake haska a duk kusan tashoshin yaɗa labarai, har zuwa sanda aka iso gaɓar da take so. Ta kalli yadda idanuwansa ke cike da firgici, yadda kowane ɗan jarida ke ƙoƙarin ɗora masa kyamara. Ta yi dariyar nishaɗi. Bai ga komai ba, ba ta fara komai ba akan tagayyara da ta shirya masa sanka-sanka. Ta dinga kankara duk wani mutunci da ya rage masa. Duk wata alfarma da yake da ita sai ta bi ta goge ta tas. Har lokacin da zai zama tsirara a idon duniya, ta yadda ko kare ba zai ɗaga kai ya kalle shi da gashi ba. Wannan alwashi ne da take ganin ko sama da ƙasa za ta haɗu, in dai tana cikin duniyar nan sai ta cika shi. Laila. Tunda Farha ta saka ƙafa ta fita, hankalinta san bai kwanta ba. Tunani take anya ta yi abin da ya kamata kuwa? Yanzu idan Umma ta neme ta bata nan, sai kuma ta ce mata me? Tunanin hakan yasa ana yin sallar isha ta fita ta koma ɗakin Umma. Akwai NEPA, don haka kallo ta tarar suna yi a Tauraruwa TV. Sai kawai ta zauna ita ma tana bin su, duk da hankalinta ba yana kan kallon ba ne. Abba ya ce, "Ina Farha ne?" Yana kallon Laila. Gabanta ya faɗi. Idan akwai abin da ta tsana kuma ba ta burin yi a rayuwarta, to ƙarya ne ga mahaifanta. Kai ma ka san hali. Tana can tana danna wayar ai. Umma ta cece ta, sai kuma ta kalli Laila. Akwai sauran abincin da za mu ci ne? Ta girgiza kai, a'a, sai dai a dafa. Ta faɗi tana miƙewa tsaye, dan ji take kamar Abba da Umma za su gane me ta yi. To ko ɗan wake zaki jefa mana na fulawa, tunda ina jin babu garin ɗan waken, kuma ita za ta fi sauƙi a yanzu. To Umma, bari a yi shi kawai. Ki kira Farha ta taya ki. Ta tsanto muryar Umma lokacin da ta fita daga ɗakin. Ajiya zuciya ta ta wuce kicin ɗin kai tsaye ta fara aikin. A plate duk ta zuba musu tunda ta san duk yanzu za su ci. Kuma iya wanda za a ci a daren ne ta yi.
Ta saka a tire da mai da yaji a 'yan robobi, sai magi, ta kai musu ta ajiye. Sannan ta ɗauko musu ruwa mai sanyi ta aje. "Allah ya miki albarka," Baba ya faɗi yana sakowa daga kan kujera, don ya samu ya lankwashe ƙafarsa ya ji daɗin cin abincin. Ta amsa kafin ta ce, "Bara in je ɗaki mu ci." Kai kawai ya gyaɗa mata, don da lokuta da yawa a ɗakin nasa suke cin abincin ita da Farha. Ta je ta ɗauki nata, ba don yana ɗan wake tana son shi sosai ba, ta san ba za ta iya ci sosai ba, saboda tunanin yaushe Farha za ta dawo. Dan lokacin 9:30 ta yi. Kasa nutsuwa ta ta ɗauko wayarta ta kira lambar Farhan don ta ce mata kawai ta dawo ko ba a fara ba, don kafin su Umma masu lura ba ta nan. Bugu ɗaya ta ji ta ɗauka, ta ja ajiyar zuciya, sai dai kafin ta dire ta mai da numfashi, ta ji alamun kamar kuka Farhan take yi da shasheƙa. "Farha!" Ta kira ta da ƙarfi gabanta na faɗuwa. Iska ta ji kamar ana kan hanya, sai kuma ta ji an katse kiran. Hannunta na rawa ta sake kira, sai dai har ta katse ba a kuma ɗauka ba. Ta sake kira ba a ɗaga ba. Wasa-wasa sai da ta jera kiran da ita ma ba za ta iya ƙirga adadinsu ba, tana shiga amma ba a ɗauka. Jikinta ya ɗau wani irin zafi, lokaci ɗaya gumi ya fara yanko mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa tana zagaye ɗakin. Ta sani cewa yanzu tana fita dole su Umma za su gane dukansu ba sa nan. Don haka dole ne ta jira har lokacin da za su kwanta. Haka ta kasa zaune ta kasa tsaye da addu'a Allah ya sa dai ba abin da take tunani ba ne. Amma kuma menene? In ba haka ba ne, me ya kawo rashin ɗaukar waya kuma? Ta dafe kanta da hannu biyu, sai kuma ta ji kamar Farhan ta kira sunanta a hankali kafin waya ta katse. Sai yanzu ne dai murya take shigowa kanta. Ta sake kira, ta kira har lokacin dai ba a amsa ba. Ya Rabbi! Ba za ta ce ga yadda sakonnin agogo suka dinga wucewa ba. Ta ɗaga kai a karo na barkatai ta ga ƙarfe 11 na dare. Zuwa yanzu ta san su Umma sun daɗe da bacci. Don haka hukuncin da ta yanke a zuciyarta kawai ta bi. Ta zura hijabi da takalma ta ja ƙofar ɗakinsu ta rufe, sannan ta ɗauko ATM ɗinta. Don ba ta ma da ko sisi cash, sai canjin ₦50 ɗin da mai Napep ya bata ɗazu. Cikin sanda ta samu kullun da yake spare wanda a wajensu yake, ta buɗe gida, ta fita, sannan ta sake saka ta rufe.
Kai jama'a, wannan Farha da neman magana take. To yanzu ba ita kaɗai ba, gashi nan har ‘'yar uwarta Laila ta janyo. Yanzu a cikin wannan talatainin daren da ta fita ta saka ‘'yar uwarta a cikin wannan gigi da tashin hankalin. Ita ‘'yar uwarta ta in ta fita me za ta gamu da shi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.